Rajim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, kafin komai akwai faɗakarwa kamar yadda muka saba guda uku zuwa biyu. Na farko, akwai jan hankali da jan kunne ga waɗansu mutane waɗanda ban kai ga na ga hotunan fuskar su ba tukunna, ballantana in mu kafe fuskar su a gansu. Laifin da waɗannan mutanen suka yi, ko in ce suke yi, shine wato a comment section nasu ko a wani abu wanda suke wallafawa a social media, wato suna yin waɗansu abubuwa waɗanda suke bayuwa ga cin fuska ne ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To a gurguje, abin da nake so in ja hankali ga irin waɗannan mutanen, idan musulmi ne kai, a matsayinka na musulmi, wai kai a iya lissafinka don kana son ka musguna wa Kirista sai kake cin fuska ko kake faɗar wasu kalamai munana dangane da Almasihu Isa banu Maryama kenan. To ka sani, duk wanda ya faɗi wata magana wacce take cin fuska ne ga Annabi Isa, wallahi ya bar musulunci, ya yi ridda. Ridda ne kai tsaye, barin musulunci ne. Kamar yadda ka san in mutum ya taɓa mutuncin Annabi Muhammadu sallama ya bar musulunci, haka in mutum ya taɓa mutunci ko ya faɗi wasu kalamai na ɓatanci ga Annabi Isa don ya bakanta wa Kirista, ka sani wallahi ka bar musulunci, ka yi ridda. Domin Kiristoci da muke jan hankalinsu, muke musu wa'azi, wallahi ba muna musu wa'azi ba ne ko muna ce musu Kiristanci ba kyau ba ne don mu ba su haushi. A'a, wallahi muna faɗa musu ne don iya abin da muka yi imani da shi kenan, shine abin da ya zo mana cikin Alkur'ani cewa addinin Musulunci shine kadai addinin Allah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna dina inda Allahi al-Islam. Addini a gurin Allah shine addinin Musulunci shi kadai. Duk wani addini da ba Musulunci ba, abin da Qur'ani ya tabbatar mana shine ba addini ba ne wannan addinin. Dalilin da yasa kenan muke wa Kiristoci wa'azi a matsayinsu na mutane, wato 'yan uwanmu gurin halitta kenan. Muna musu wa'azi ne don mu gudu tare mu tsira tare da su, domin muna so wa kanmu, ko in ce muna so musu abin da muke so wa kanmu na aljanna da Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin zai sa mai imani. Duk wanda yake tunanin muna magana kan Kiristoci ne don mu ba su haushi, ko da ko shi ɗin Kirista ne, wallahi ka yaudari kanka. In kai musulmi ne, kai ma ka yaudari kanka. Ba muna yi ba ne don mu ba su haushi, domin wa'azi ba ana yin sa ba ne dan a bawa wanda ake wa haushi, ana yin sa ne dan Allah, dan wanda ake wa kuma ya fahimci abin da ake nufi. Ba daidai ba ne, haramun ne, barin musulunci ne wani yana son ya ci fuska ta wani Kirista ya hada da Annabi Isa wajen cin fuska din. Wannan haramun ne, wannan rashin mutunci ne, wannan wulakanci ne. Kuma mu musulmai ba za mu lamunci wannan ba, ko da mutum a cikin mu yake. Wallahi idan ya ɗora cin mutunci ga Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, za mu sa kafar wando ɗaya da shi, ko ma wane ne. Kuma dan Allah muna son duk wanda ya ga wallafa mai kama da irin wannan wacce ake faɗar miyagun maganganu marasa kyau akan Annabi Isa alaihi salatu, Allah muna son a wallafa mana hoton wanda yake irin wannan maganganun, mu kuma zai ga yadda za mu kare mu da shi. Saboda haka mu ba yan iska ba ne ba. Kar mutum ya zo dan kaga muna yin magana kan Kiristoci kai tsammanin cewa muna nufin an baka lasisi ka zo ka ci mutuncin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wallahi ba za mu yadda ba. Kuma ka sani, kin yin imani da Annabi Isa a matsayinsa na annabin Allah kafirci ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shi ya fara yin imani da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan dukkanin annabawa sun yi imani da sauran annabawan da ba su ba. Sannan dole ne a matsayinka na mai imani sai ka yi imani da Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, sannan imanin ka ya cika imani. Shi yasa a cikin hadisul Jibril an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ma huwal iman, menene imani? Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa an tu'minu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi, Annabi ya ce wa rusulihi. Lalle sai ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, imani na gaskiya, Sannan kai imani da littattafan Allah, kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da 'yan aiken Allah, su ne manzannin Allah. A cikinsu akwai Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. Duk wanda zai ci fuska ga Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, wallahi ya yi ridda, ya bar musulunci, sai ya dawo. Wallahi da wannan nake jan hankali, nake nasiha ga waɗanda don su bakanta wa Kiristoci suke cin mutunci ko suke faɗan munanan maganganu akan Annabi Isa. Ko dai ku tuba ku daina, ku dawo musulunci, ko kuma wallahi sun matallahi kun yi ridda, kuma za ku mutu arna kafirai waɗanda suke maguzawa ma, domin ku ba Kiristoci ba ne ba, domin ba Kiristan kirki da zai ci mutuncin Annabi Isa, haka ba musulmin kirki da zai ci mutuncin Annabi Isa. Da wannan lalle muke nasiha, Allah subhanahu wata'ala ya bamu, ya nuna mana gaskiya, ya bamu ikon bi, ya kuma nuna mana ƙarya, ya bamu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.